العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 3 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 ko wa miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi ko risala wadda take magana akan 63 qissa min nihayati zalimin, wato kissoshi har 63 wanda suke nuna ƙarshen azzalumai. Allah ka raba mu da zalunci. Yau za mu yi magana, jiya an yi magana akan shaidan, kuma a taƙaice an ji tsakaninmu alaƙanmu da shi, da yadda gaba take tsakaninmu da shi, da yadda ƙiyayya take tsakaninmu da shi, tsayayya wannan wato ƙiyayya ce mai tsanani mai muni. To yau za mu yi magana akan madakhilu shaitan alal insan, wato hanyoyin da shaidan kan bi ta yadda yake yi ya samu ya ribaci ɗan adam ko ya ci nasara akan shi. Akwai hanyoyi, kafofi, madakhil, wuraren da shaidan yakan bi ya ribaci ɗan adam, ya shiga ɗan adam har ya samu ya yaudare shi, ya kai shi ya baro. Wannan shine abin da za a yi magana kai. Mun sha yin waɗannan maganganun a wurare daban-daban, ana maimaita su, amma dai mahimmancin abun yau gashi a littafi mutum zai gani shi ma da kanshi. Kuma malamai na cewa ma tuqurrira takarrara wa takarrara, ko wannan ba ma takarrara taqarrara. Idan aka yawaita maimaita abu, abin da ake nufi shine abun ya tabbata a zukata, saboda mutum ya riƙe kuma ya taka tsantsan ya ji tsoro. Zakara Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala sitta marahil yatadarraju ash-shaytanu biha li'iqa'il insan ay fil hilak. Wato Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa, ya ambato matakai shida wanda shaidan yakan bi sannu sannu, ya bi ta waɗannan saboda ya bi ta nan wurin ya wurga mutum cikin halaka. Hanyoyi ne har guda shida wanda shaidan ke bi, ya tadarraju, yakan bi su sannu sannu. In an ce tadrij, abin da zai riƙa yi kaman kai ne ka shuka wata itaciya, ka riƙa bata ruwa kaɗan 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 har ta girma. Hadha bit tadarruj, kana bi sannu sannu, kamar yadda ake tarbiyyan ɗan adam, ana bi sannu sannu yana abin nan ɗinsu. Akwai wani misali da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ba da labari, Allah ya ji kansa, yake cewa ƙarya da gaskiya yake kwatanta su yadda suke. Ya ce ita gaskiya kamar ɗan mutum ce, ita kuma ƙarya kamar ɗan akuya ce. Ɗan akuya radda aka haifai sai ya tashi ya fara cin ciyawa, ya fara tsalle, ya fara komi, nan da nan ka gan shi yana burge mutane. Amma bayan lokaci sai ka gan shi cikin tukunya, ɗan lokaci kaɗan an gama. Ita ko gaskiya kamar ɗan adam take, tana tasowa kaɗan kaɗan. Yaro na cikin tsumman goyo ya fara zama, ya fara tashi, ya fara kaza, ya fara kaza. Wata rana ya girma sai ya zama ma mutane da yawa matsala, ya tara shanu 100 ya riƙa kora su shi kaɗai. Haka ne? To kamar haka gaskiya take, ita ba kawai ta taho fafaka faka ba, dole ta zo faka faka, za a yi ta tafiya kaɗan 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 kaɗan. Saboda haka sai ta zo ta tabbata abin nan, tadarruj kenan, abu da sannu sannu sai zama wani abu. Ɗan adam ka kalle shi sanda yake jariri, ba wanda ya kai shi rashin wayo, amma wata rana za ka ji ana cewa wannan hatsabibi ne, in ba an yi maganin shi ba to sai ka ga abun nan ne. Ya tara dabbobi da yawa shi kaɗai, ya tare su, ya kora su, ya ciki ma kai in ta kama kawai kama wani ya yanka. To ba saboda na adam ba ne shi, in ba haka ba ina shi ina waɗannan. Amma sadda yake jariri fa, ɗan ƙarami, aka gan shi gashi nan ɗan ƙarami. In ka ga jariri wani lokaci ya lakato, amma wata rana in ya taso ya zama wani wuri, sai ka ga wani abun ma an zo yi an ce sai an jira ya zo, saboda an ba shi wata ƙwaƙwalwa ta musamman da in ya zo ɗin kuma ka ga abun da ikon Allah ya yi. Wannan shine ɗan adam. Shi yasa ake so ɗan adam ya gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Ya iya karatu da rubutu, kuma idan yana so ya ibara da kanshi, ya faɗi kanshi, ya bayanin kanshi, sai ya ƙi magana, ya yi da rubutu kuma a gane abin da yake nufi. Shi ma wani ya rubuto mai kuma ya karanta ya gane abin da yake nufi.
Yanzu nan a nan kana iya ba da saƙo ya je gida ta hanyar rubutu, ka rubuta ka tura a wayarka, ba zan dawo ba sai ƙarfe kaza, ka a dafa shayi, a dafa man ruwan kafin in zo a kunna, ka faɗi saƙonka duk ka gama, ka tura masu can kuma su gane, su aiko su ce maka yes sir, an gama. Kaga an yi duk kun yi wannan ba sani ba, amma rago shi ya zai yi? To kaga wannan shine kawai abin da mutum zai riƙa kallo yana gode ma Allah matsayinsa na ɗan adam. Amma abubuwa da yawa, amma dai abin da muke so na gane at-tadarruj, yadda abu yake sannu sannu. To ɗan adam yakan yi shi ma abubuwan shi sannu sannu, yana tasowa sannu sannu. Wata rana namiji ne ko mace zai gansu yan ƙanana. Shi yasa ɗan ƙarami in yi wani abu na abun nan sai ya ba da mamaki, domin ana ganin bai kai lokacin da zai haka ba, amma kuma yayi, sai a ce yana da wayo, Allah ya bashi basira ta musamman. To shedan yakan bi hanyoyi da ya shirya na tarko ne waɗannan. Cikin Igathatul Lahfan dama tarko a matsayin tarkon shedan aka kawo su, aka kawo su cikin dama littafin Igathatul Lahfan min Masa'idi Shaitan, yanda za a yi a kawo agaji ga wanda ya shiga cikin halin kakanikayi, a kawo mai agaji daga tarkon shedan, yanda za a kwato shi. Shedan ya sa a shifta ta yadda zai cafki mutane. To yanzu ya za a kai mutanen agaji a kwato waɗanda za su kwato? To nan ma yanzu kaman bayani ne za a kan hanyoyi shida wanda ya shirya ta yadda zai farauci mutane. Idan ya kama ka a tarko na farko, ka shiga uku. In ya kama ka a na biyu ma, ka shiga uku. In ya ga ka kurce a tarko na farko, zai ɗana na gaba, ko suna ɗana ma. In bai cafke ka ba a tarkon farko, to zai cafke ka a na biyu. In bai cafke ka a na biyu ba, akwai na uku a gaba. In bai cafke ka na uku ba, akwai na huɗu. In bai cafke ka ba, akwai na biyar. In bai cafke ka ba, akwai na shida. In ka tsallake waɗannan tarkon, akwai faɗan da zai kullo ma. Shi wannan faɗan bai karewa sai in ka mutu ka shiga aljanna, masu faɗa da kai sun shiga wuta. Su ne bakwai abin nan ba. Saboda haka shidda. Mu daure mu gane waɗannan abubuwan, suna da gayatu ahammiya. Almarhalatul ula, marhala ta farko shine yas'a shaitan la an yakfura al-insan aw yashrik. Shaitan yakan yi ƙoƙari ya ga cewa yayi yadda za a yi ya sa ɗan adam ya kafirta. Tashin farko kenan. Idan shaidan ya riga ya ga ya kai mutum yayi kafirci ko yayi shirka, shikenan ba sauran wani abu. La dhanba ba'da kufrin, babu sauran wani zunubi bayan kafirci. In mutum ya riga ya kafirta ko ya shirka, to babu sauran wani maganan zunubi da zai yi a ce wani zunubi. Wannan shirkan da ya yi ko kafircin da ya yi ya danna komi, shine masifa ta farko. Fa idza lam yastati, idan bai samu iko ba, to kun ga yanzu wannan kaga zai gaya mana ma abun ne kawai, tarkon ne. Ya za a fita daga tarkon? Yaya menene ke kaiwa a kamu a tarkon? Shi kuma sai an koma kitabut tauhid, a je wajen tauhidi a ji menene shirkan, menene kafircin, ya yake ƙarami da babba, duka wannan kuma shi babin shi daban. Shi yasa shi wannan karatun ba karatun da za a ce a buɗe abin ba ne da yawa a yi, saboda littafin akan ɗauke shi ne kamar yadda kuka ji shi goron sallah. Idan mutum yana son ya zo, to sai kuma ya bi sauran karatuttukan da ake yi na wasu littattafan da akan abin ake yi, kan gadon bayan abin ake yi, sai a yi magana a kansu. Musamman karatuttukan da muke yanzu ranar Asabar da ranar abin nan da ranar Lahadi, su ne asalin abin da in mutum yana so ya ji yadda abin yake, to dole sai ya zo nan. Ba zai yiwu ba mutum ya yi tunanin cewa wai shi bai da lokacin da zai karatu saboda abinci. In an yi magana kawai ya ce wai shi abinci ne ya hana shi karatu. Wallahi mutumin da ya ɗauki wannan ya ce zai faɗi gaban Allah, zai ji kunya ranar lahira. Ka ce abinci shi ya hana ka kai kuma kai karatu. In an yi magana ka ce saboda abinci shi yasa baka samun zuwa. To mu ne zaka gaya ma wannan a matsayin mu ƙyale ka tunda ba yadda za mu yi da kai. Amma a gaban Allah ba wanda ya isa ya je gaban Allah ya ce wai abin da yasa bai nemi ilmun nafi'i ba saboda abinci. Wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ka je ka ce ma Allah abin da yasa baka san cewa wannan abin da aka yi magana ilmun nafi, qala Allahu qala Rasulullah ma fahimahu salafu minhuma, wai ka ce neman abinci hana ka yin wannan, wallahi ba za ka iya faɗin shi ba gaban Allah. Na gaya muku maganan nan ta ce kuma tsantsar gaskiya iya fahimta ta. Domin da Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta man. Sai da ya nuna mana ba wan ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Yayi maganan ba na sa ku ku zo ku nemo wani kuɗi ku kawo min ba ne wani arziki, ban ce ku ciyar da ni ba. To kai ciyar da kanka ne sai hana ka yin aikin da ya kamata? Shi wanda ya yi ka bai son kuɗi, bai son abinci, Ba ci ai ka zo nan dan ka neme su ba kuma. Ya ce ne za ka yi bauta, amma saboda ka rayu, to sai aka yan hore ma wasu 'yan hanyoyin da za ka riƙa nemo abin da za ka ci. Mun yi magana nan cewa magabata, wani ya zo yana kukan talauci, sai aka tambaye shi, aka ce mashi, kana da abin da za ka ci yau? Ya ce eh. Kana da inda za ka kwana? Ya ce eh. Kana da mata da take ɗebe ma kewa? Ya ce eh. Sai ya ce to kai mai arziki ne, kukan me za ka yi ma Allah? Sai ya ƙara da cewa ma yana ma da bawa mai masu hidima. Sai ya ce to ai kai sarki ne daga cikin sarakuna kenan, me kuma za ka yi ma Allah kuka ka ce? To yanzu jama'a, kuna ganin saboda rasa abin da za mu ci a rana ɗaya shi ne ke hana mu zuwa karatu? Mutum ya tashi ya ga kwata-kwata yau ba abin da zai ci ko ba abin da za a ci, shi yasa ya tafi ya ta nema, dole ya nemo abin da za a ci yau, shi yasa bai zuwa makaranta. Ba fa ca muka sai ka zo nan ba, a'a, duk inda za ka je ka je. Amma ni dai ina ba ku shawara, wallahi mutuwa ta tarar da kai kana karatu. Saboda idan aka zo abin da baka san shi ba, sai a ce kana nema, kana kan hanya ne baka kai wurin ba. Wanda kuma ka sani ka yayin ka, amma ka ce wai kai saboda abinci ka daina zuwa makaranta shekara da shekaru, ba ruwanka da Qur'ani, ba ruwanka da hadithin manzon Allah, ba ruwanka da magana abin da aka ce kan wannan. Da amma magana ka ce neman abinci, kana ta neman abincin nan kuma tun kana matashi har ka tsufa, har yanzu ka ce kana ta neman shi ne shi yasa. Kuma duk abin da ka samo ka tara, ka tara, amma wai sai ka riƙa cewa abinci kake nema, ba kai ma Allah ƙarya ba. Wannan duk abinci ne, waɗannan kayan abinci ne da ka tara, duk abinci. To mutum zai sha mamaki. Kaga ka shekara 40, 50, 60, baka da wani kaso na me Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce, ka je lahira, wallahi za ka sha mamaki, ko za ki sha mamaki. Allah bai wasa da kowa, bai wasa da kowa, kowa ne mutum, Allah bai wasa da kowa. Mu halitta ne, bayansa ne, mu mallakan mu akai. Anta abdun mamlukun la taqdiru ala shay, komi naka na Allah ne. To tunda ko ya ce ma ga yadda za a yi, to dole ka ware wani lokaci. Shi yasa kwanaki da muke magana abubuwa shidan nan, kaga wannan cewa yayi ɗaya daga cikin shidan lallai ne dole ka ware ko da awa 2 ne a sati. Ya ce awa 2 a sati kana zuwa kana jin wani wuri, ko kai ka je ka gaya ma mutane, ko ka je inda ake faɗin qala Allahu qala Rasulullah. Duk sati karanci kenan. Ya ce karanci sai ka yi haka, in ba ka ba za ka ci nasara ba duniya, ba za ka ci nasara ba lahira. Wannan nasiha ce kuma muna gaya muku gaskiyan magana. Amma fa kada wani ya tunanin nan ne ake so sai ka zo. Har wani ya ce duk makarantun garin nan ba makaranta sai nan, ba dama ci aka sai ka zo nan ba. Ka nemi duk inda ya ma, ko ki nemi duk inda ya maki, ko ki riƙa zuwa, ko a riƙa zuwa gida ana ma kana ji. In ka fi ƙarfin ka je kai ka zo ka kira a zo gida a yi ma ka ji, ka ji ƙala Allah ƙala Rasulullah. To sai dai a gidan za a gaya ma gaskiya shine rikicin, ko za a yi yadda kake so ne tunda gidanka aka zo, kaka kore su. Ta wannan shine abin nan ɗinsu. Saboda haka fa idza lam yastati an yasfara bi dhalika, idan ba zai ya ga ba zai samu dama ba, bai rabauta ba a wannan, nazala ila marhalati thaniya, sai ya dawo marhala ta biyu. Kun ga wannan bai samu mutum yayi kafirci ba kenan. Al marhalatu thaniya ta biyun, wa hiya marhalatul bid'ah, shine ya dawo marhala ta sa mutum ya bid'a. Bid'an nan shine ya sa mutum ya riƙa yin abin da ba shi da asali a addini, ko mutum ya ce addini ne, har ya ce ga ladar da za a samu wanda bai yi ba kuma ga abin da in da ba dan haka nan ba. Akwai almasalihul mursala wanda ake kallon su, wannan ba su da alaka da abin nan ba, sai dai a ce masalih ne mursala. To kuma wasu in an zo an ce bid'a sai su ɗauka duk waɗannan abin su ce an yi, annabi ya sa fanka, annabi ya yi kaza, ya riƙe waya, ya riƙe kaza kaza. Wannan masalihul mursala ke ce masu, ba wanda ya ce wanda ya yi amfani da su ya samu lada kaza, wanda bai yi ba kuma ga laifinsa. Saboda haka wannan zai zo na bid'a. To me yasa yake zuwa wajen bid'a farko bai zo wajen babban zunubi ba? Saboda ita bid'a lokacin da mutum yake yin ta, ji yake daidai ne, har kiran mutane yake ma su zo su yi. Shi ko babban zunubi mai yin shi ma ya san laifi yake yi, balle ma abu nan. Kaga wannan tafi muni. Wahiya an yaj'ala al-insana yabtada, shine ya sanya mutum ya riƙa yin bid'a, wa yutabbiqul biɗa, ya tabbatar da bid'o'in ma a aikace.
Fa idza kana dhalika ar-rajulu min ahli sunnah bada'a ma'ahu fil marhalati thalitha. Idan ya ga mutumin nan da yake so ya halakar ya ja, ya ja, ya ja shi ya fara bid'a, yaƙi, ya doge akan sunna, duk abin da aka yi mashi sai magana ya ce a sunna za mu bi, duk maganar da aka kawo ya ce sunna, sai Iblis ya ce to nan ma ba ƙofa, tarko bai kama ta nan ba. Sai ya dawo marhala ta uku, wahiyar marhalatul kaba'ir, shine manya-manyan zunubai, ya sa shi ta yin zunubai. Marhalatul ma'asi al-kabira shine matakin zunubai manya-manya. Fa idza kana dhalika ar-rajulu qad asamahu Allah min tilka al-umur, idan ya zama na mutum Allah ya tsare shi manya-manyan zunuban nan, shedan yayi yayi ya ja shi. To kaga manya-manyan zunubai tun a hadari aka gaya mana cewa al-kibru wal ghiba wan namimatu wal kaza wal kadhib, ko wal ghiba wan namimatu wal kibru wal ujubu wa ru'yatul fadl ala al ghairi wa akalu amwalin nas bi ghairi, ga sunan dai duka waɗannan aka jajjero haram manya manya. Imam Zahabi rahimahullah ya zo cikin Kitabul Kaba'ir, shi ma ya ɗauko su yayi magana akai cikin wannan abun nan ba na azawajir ko na guda 500 cikin azawajir ɗin mujalladi 2 ya kawo su duka. Tambihul Ghafilin ya kawo manya-manya, ya zo kware ƙananan duka. Wannan aka tambaya Abdullahi dan Abbas, aka ce wai su manya-manyan zanuban nan sun kai bakwai? Ya ce a ce sun kusa da 700 ya fi kusa da daidai akan a ce bakwai, suna da yawa. To kuma waɗannan malaman duk suka ɗauko su suka yi bayani a kansu saboda mutum kada ya faɗa ciki, dan su ma musiba ne, shedan zai bi ta nan. Fa idza kana dhalika ar-rajulu qad asamahu Allahu min tilka al-umur, idan ya zama na mutum Allah ya tsare shi daga waɗannan abubuwa bai faɗa ba, fa inna shaytan la ya'as, duk da haka shaydan bai ɗebe tsammani da shi, sai ya ƙara cewa bari kawai wannan tarkon bai kama ba, bari a ɗana tarko na huɗu. Ya fito ko? Shine al-marhalatu rabi'a. Sai a koma marhala ta huɗu, wahiya marhalatu sagha'ir, shine mataki na ƙananan zunubai. Su kuma mutum sai ta yin ƙananan zunubai yana rena su, yana ƙanana yana rena su. To ƙananan na idza tarakamat, idan suka tattaru suka taru, ai za su koma su zama babba manya manya. Ha Annabi sallallahu alaihi wasallam wani wuri yayi magana ya ce iyyakum wa muhaqqiratudh dhunub, ka shedin ku da ƙananan zunubai wanda kuke renawa. Ya ce kwatankwacin ƙananan zunubai kamar mutane ne suka yi tafiya suka shiga daji, da suka je daji sai suna so su hura wuta su gasa nama ko su yi wani abu. Sai wannan aka ce to yanzu abin da za a yi, mu shiga daji kowa ya ɗebo itace daidai abin da zai ɗebo, wannan ya ɗebo, wannan ya ɗebo, wannan ya ɗebo, aka zo aka tara da yawa. Bayan aka kunna wuta, idan aka kunna wuta ya za ka ga wutan nan? To in ma baka gane wancan ba, kalli ashana, ɗauki ashana ka ganta lokacin kafin a ƙyasta ta, ƴar ƙarama ce, har ma ana iya rena ta, sai kai sakace ma da ita, in ga dama ka fasa wannan ɗan abin ka ƙwaƙwale kunne abin ka rena ta ka jefar da ita. Amma yanzu ashana ta samu man fetur ko daji aka kyasta guda ɗayan nan aka wurga, in an jima in aka ce ma daga ashana wannan abin ya faro, sai ka sha mama, sai ka yi mamaki. Yanzu asalin wannan wutan ashana ɗaya ce aka kyasta, a ce ma ita ce guda ɗaya aka kyasta, ta cinye daji gaba ɗaya. To kamar haka kaga yanzu ƙaramin zunubi idan ya fara yawa, ya mutum yawa, haka zai haɗiye mutum gaba ɗaya. Dan wannan taruwan nashi tarakumu zai zama ya taru ya zama manya. Na? Ban ji ba. Ban ji ba. Eh, wannan gaskiya ne. Shine wani ke cewa innal jibala min al asa. Asalin duwatsu manya manya sun taso ne daga tsakuwa. Yan ƙananan nan su da ga sun zama dirka dirka wani lokaci. Saboda la tahqiranna min adh-dhunubi wannan saghiraha wa kabira innal jibala min al asa. Haka aka yi. Saboda kakkare na zunubi banyan da ƙananan nan dukan su kakkar kai dai kake roki Allah ya tsare ka daga su. Wannan kenan shine marhala, hiya marhalatu fa idza usima minha, idan aka tsare mutum daga wannan. Nan malam yayi magana ya ce qultu ayataharrazu min alwuqu'i fiha, idan mutum ya zama yana taka tsantsan wajen ya fada ciki. Fa idza alamma bi dhanbin saghirin sara bit tauba, in ma har mutum ya zame yaga yayi zunubin dan ƙarami sai ya sauri ya tuba wal inaba. Fa inna shaytan yabda ma al abdi bi uslubin akhar, daga nan sai shaytan ya koma wani uslubin na daban. In ma an zame, tunda dan adam ba masumi ba ne, annabawa ne masumai, kaga mutum zai zame ko? To in ya zame kuma sai ya sauri ya tuba, in ya zame sai ya sauri ya tuba, sai shaidan ya fara bakin ciki ya ce wannan ba zai kamu ba ta nan, bari a koma marhala ta gaba. Ita ce marhala al-khamisa.
Wa hiya an yashghila shaytanu al-insana bil mubahati, shine ya shagaltar da, sai shaiɗan ya shagaltar da mutum da abin da asalinsa halal ne. Bi haythu yanshaghilu al-insan fa yudhi'u waqtahu fi amrin mubah, sai ya shagaltar da mutum, ya sa ya ɓata lokaci ga abin da yake halal ne, ya yi zaman shi ta hira ko ya ta wani abu wanda bai ce ma kowa komai ba, bai zagi kowa ba, bai abun nan ba, amma abun mubah ne asali. To daga nan sai ya sa shi ta dalilin wannan ya rasa wanda ya kamata, kuma ya daɗe ya ci lokaci a wuri kaza ko ya ci lokaci kaza, sai ya sa mutum ya yi ta yi. Wala yanshaghilu bil umuril jadda, ba zai shagaltar da mutum ba ga al'amari wanda yake muhimmi babba, wanda zai sa ka samu daraja sosai, sai ya sa mutum ya shagaltu da 'yan abubuwa ƙanana wanda ba komai ba. Shi wannan kawai mubah ne, sai ya sa mutum ya ɗauki mubah ɗin sai ya wuce ya istirsali, ya saki jiki cikin mubah yayi yawa, shikenan sai koma ya abin nan ɗinsu. Zai iya yiwa ya ce ya zauna yana hira da iyali a gida, sai su kai to ƙarfe 2 suna hira, ba su yi maganan kowa ba, hirarsu suke ta abin. To amma sun kai ƙarfe 2 suna hira, to yaushe kuma za a tashi a yi sallah asuba? In ba ya sa ba daga nan shikenan ya ja mutum. Kaga asalin mu ba ko ya sa mutum ya ci abinci da yawa, shikenan ka ci da yawa shikenan, kamar yadda za mu gani nan gaba inda za a yi magana da Annabi Yahaya cewa to yaushe na shaidan ya ce shi bai, su ma'asumai ne, amma sai Annabi ya tambayi shaidan ya ce mai, ka taba cin nasara kai na? Ya ce ya taba cin nasara kan shi so ɗaya. To za ku ji ina ne wurin, kada a yi karatun kafin karatun ya fito. To saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. To kun ga wannan so ɗaya fa, ku dibi rayuwar misali Annabi, a ce da shaidan ɗin fa aka yi magana, ya tambayi shaidan ya ce ka taɓa cin nasara a kaina? Ya ce eh, so ɗaya tal. Tun da yake a rayuwar shi so ɗaya ne ya taɓa samun wani abu daga wurinsa inda ya ji ɗan daɗi daɗi, to ya samu wani abu. To za mu ji yaya mu kuma mu gani yaya muke tsakanin da su kamar sama da ƙasa. Ya fito na?
Shi ma kuma ba zunubi ba ne.
Ban ji ba.
Shi ma abin da ya Shi ma abin da ya ba zunubi ba.
Ka ce me? Eh, to wannan kuma ai za ka fara karatun kenan kafin a kai. Ni ma da ba za ka baza sai faɗi naka ba. To amma ya so ake kowa ya riƙe nan ɗin ya ji in an zo, saboda mutum ya ji ɗin sosai. Ina ne? Asadisa. To sai to asadisa ai shine almarhalatu sadisa, mataki na shida. Wahiya an yushghila al-insan bil amali al-mafdhul amma huwa afdal minhu. Shine ya shagaltar da mutum ya ta aikata aikin da aka fi, ga wanda yake da daraja babba, amma sai ya sa mutum ya ta aikata wanda aka fi. Na sha baku misali ga wannan ga 'yan makaranta, wanda yake yana yayi makaranta ya san wannan. Za a zo a ba da jarabawa a ce wannan makin ta kaza, wannan makin ta kaza, ya ji maki wannan maki da yawa, wata ma har sai a ce number one question kowa sai yayi, dan malamin so ke gane wa ya shiga aji wa bai shiga aji ba lokacin. Dan ya san in dai baka yi ba to baka zuwa aji, in ko kana zuwa aji to dole sai ya ga abin da zaka ce akan wannan. Dole yana da dalilai, malamai na da dalilansu da suke sa wata tambaya su ce wannan compulsory ne, kowa sai yayi. To wannan zaka ga makin ta daban, wasu a ba su makin su daban, wasu a ba su makin su daban, wannan makin shi daban, wannan makin shi daban. Sai ka ƙi yin masu makin da yawa, ka zo kai ta yin masu ƙananan maki, kuma suka cinye ma lokaci. Bayan za ka fara babba mai maki 30 ko maki 35, sai aka ce ma saura minti 10, kuma ba kai ko ɗaya ba. Sai masu II ɗin nan kai ta yi masu II, kuma lokaci ya ƙare. To ya za ka ci jarabawa? Waɗannan manya-manyan daga mai maki 35, maki 25, maki 20, maki 15, maki 10, ko ɗaya ba kai ba, amma ka yi masu biyu ɗai ɗai, biyu ɗai ɗai, duk ka gama. To za a ci jarabawa ko ɗaya cikin wancan ba kai ba, har da wanda ya ce dole a yi ba kai ba. Wani in ya ga wannan ba kai wannan dolen ba, ba kai wasu cikin can ba, sauran ko makin ɗinsu ba zai ba, sai yadda takardai kawai sai ko ka yi ma ba za ka ci ba. Na?
Wannan zai shiga kenan kamar yanzu a ce mutumin da zai zo shi ya bar karatu da komai da komai ya shiga itikafi.
Sosai, sosai. A wani ka wannan in muka taɓo shi za mu jawo rikici. Sai dai wanda suka ji sun ji. To ai suna da aka zo wallahi aka taɓo da wuri ya shiga uku.
To akar magana ai ce da ake faɗa.
Na? Ai idan ka koma fa ka je ka abun nan, ai duk mafdul ɗin nan yanzu akwai, ba da muka yi magana ba kai, akwai ibada kasira, akwai ibada ba muta'addiya ai ko. To wasu muta'addiya suke bari su ta yin kasirin gaba ɗaya da tara su ta yi su kadai. Cewa ya yi tambayar da ya ce magana ya yi ƙarin bayani, ya ce wannan ya yi za a iya cewa kamar mutumin da ya bar karatu, ya bar komi na karatu, kawai ya je shige itikafi.
Ta. Na? Ka ce bi? O, da kai yake? O, da kai yake ba? To sauran mutane ba kuma. Ka ji kai bai ma sani ba, kai dai irin abin nan ne da aka ce mai kaza aljihu bai jibirin as. Kai kadai ne ka je ya gwada ka? To ba mu sani ba. Mu dai ba mu ga ka bace ba kawai. Na? To, a ashe kai ne. To gaji. Abubuwa ne sai wato aka bi, in ba ana bin ba ana jin abin da malamai ke magana irin waɗannan abubuwan ba, za ka ga abin babu ba, wato ba ɗan kaɗan ba ne. Ai masal ba ma itikafi na gaba ɗaya fa, ku duba fa, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane biyu fa ya samu. Ba ma wai maganan wai mutum ya tafi kwanaki ba. Wannan zama yake a masallaci ya ta sallah, ya ta sallah, ya ta sallah, amma bai zuwa ko ina. Shi kuma abokin shi, shi kuma sai ya sallar takaitatta, sai ya tafi ya nemo abinci, sai su ci tare da ɗan uwan in ya dawo ko. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan mai zama masallacin nan ko da yaushe, ya ce, kai da yaushe kake zuwa kana nemo abin da zaka ci kai na rayuwarka? Ya ce ai shi baya fita, zama yake yi nan ko da yaushe yana bauta. Ina kake samun abin da zaka ci? Ya ce ɗan uwan shi ne wanda suke tare shi, sai su zo in aka yi sallah aka gama, ya ɗan yi nafilar shi, sai ya fita ya tafi neman abinci, sai ya je ya nemo masu su ci tare. Sai ya ce to ɗan uwan nan naka ya fi ka wurin Allah, wannan mai yin wannan, sannan ya tafi ya dawo kuma shi ke nemo abin da za ku ci kuma kai kana zanna a cikin nan kai baka komi, to ya fi ka wurin Allah. Saboda shi ya yi ibada shi kuma ya yi muta'addiya wadda ta tsallake shi ta taba wani ɗan uwan shi, to ya fi ka wurin Allah yanzu. To ya kuka ga wani shi sai baya tafi itikafin, banda ma ya bar sauran ayyukan kuma ya koma ta yana bara. A ce da Allah taimaka masu itikafi a kawo masu kunu a cikin masallaci, ba su da abin da. To wa ya ce baka da abin da zaka ci ka shiga can? To wanda shi bai da kunu kuma a itikafi shi kadai, in yana da iyali yaya gidan? Dan inda akwai a gidan ai za su riƙa kawo mai, ba za a zo a ce bai da shi ba ma. Na to ka tafi ka bar gidan, su ba su da komi, ba abin da za su ci, kai ma ka shige itikafi, kai ma a nemo ma. Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Amma ba laifi ba ne shiga itikafin, amma to sai dai an auna wasu abubuwan kuma da yawa. Ina ne wani shi da yake da wuya gane shi sai an yi da gaske, wani lokaci ba gara a ƙyale shi ko. To dai shi shaidan zai taho sai ya ɗauko ya sa mutum ya ban abun nan ba, ya riƙa aikata mafdhul amma huwa afdal bi amalin mu'ayyanun tayyibin, wanda yake ga aiki wanda aka ayyana mai kyau, shi kuma ya ɗauke mutum daga wannan. Lakinnahu yashghilu bihi amma huwa atyabu minhu, sai ya zama ya shagaltu da wannan aikin. Shi wannan ɗin ma an san shi ayyananne ne, mai kyau ne, amma yana shagaltar da shi kuma ga wanda ya fi wannan ɗin. Shari'a na son aikin, amma akwai wanda ya fi shi. To sai shaidan ya tare mutum, tunda ba zai iya faɗa ya hana shi gaba ɗaya ba, sai ya sa shi ya ta yi. Ai wannan ka an ya shagila mathalan bi sunnatin an faridatin, kama a shagaltar da mutum ya ta aikata sunna ya ba farilla. Kamar wanda zai tashi da daddare ya ta nafila, ya ta nafila, sai asuba ta kusa sai ya bacci, ya rasa jam'i, ya rasa sallah farilla kuma. Kaga ai ba abun nan din ne. Ko ya ce zai ta tilawa, ko sai ya izu kaza, ya ta izu kazan, ya ta izu kazan, sai bayan nan kuma ya zo ya bacci ya rasa sallar jam'i, ko kuma ya rasa shi hana shi nuwa nemo abin da zai cin kuma ya koma bara. Ce ai sai ya izu kaza yake a rana. Na?
Kamar sahu cika cikin itikafi idan mutum ya sai ya yi tawarruk a cikin sahu, ya cika ya matse da komai da komai.
Na? Eh. Eh.
Sunna ce mutum ya yi tabarruk a zaman ƙarshe. In ya zo zai shiga sahu sai ya ce shi a ƙarshe sai ya yi wannan tabarruk.
Eh. Ya matse mutane. Kaga shi ma wannan gaskiya ne. Cewa ai kamar yanzu a sahu ana sallah sai aka matse. To kaga lokacin nan kace sai ka yi tawarruk ba daidai ba ne, dan za kai din ma zaka cutu, dan zaka matse ka ji kafin a gama sallan nan kamar zaka samu abun nan, sannan kuma zaka cutar da wasu. To sai dai tawarruk din ne fa kuma wasu ai ba su gane ba. Zaman sallah ai kala biyu ne, ko kuma in na tsakanin abun nan da tsakanin wannan sujada a ce akwai ƙari wanda ana iya zama kan diga-digai. Kuma yanzu na gama mutane sun fi son yin shi, ko da dalili ko babu dalili, cewa aka yi za a iya yi, ba ci aka yi shine asali, za a iya yi, an samu an yi, ana yin. Amma kada mutane su riƙa mai da asali wanda ba asali bai koma kuma shine asali yanzu. In an ce za ka iya yi, ba ana nufin sai ka yi ba ne.
Ta yadda za ka ɗauke wancan da shine asalin, ka koma akan wanda za ka iya yi. Na lura da mutane sun fi son haka nan. Kamar yanzu wasu da suka yi magana kamar masaba Imamu Shafi'i, da aka ce idan liman ya yi sallama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko bai yi ta nan ba, kai ka samu kai ma ka sallame. To wasu sun fi son ma haka nan, saboda haka da ya yi haka assalamu alaikum wa rahmatullah, ga su ce assalamu alaikum, su sun gama, sai kuma su yi zanne. To da ka gama ina za ka? Amma an ce za a iya yi, amma da za ka bari ya gama abin shi sai kai ma ka gama. Wannan shi ya jawo mamu wanda suka makara ma ba sa bari liman ya gama sallamomin suke tashi. Ga ka'ida, idan ka rasa raka'a sai liman ya gama sallar shi sai zai sallama, ba ka tashi sai ya gama sallamomin shi, ya sallame, ya sallame ka kenan gaba ɗaya, sannan kai ka tashi ka ci ko abin da ya rage. Ba kawai daga ya ce assalamu zai sai kai ka tashi ba, ka ce ai kana da sauran da zaka ci ko ba kai bai yi ba, sai ka jira ya gama sallaman shi, ya yi duka sallaman da yake yi. To yanzu ya sallame ka, to kai sai ka tashi kai kabbara ka ci gaba da sauran abin da ya rage ma. Haka muka karanta nan cikin Alminzar, aka yi bayani cewa daga cikin kurakuran da ake a sallah akwai wannan, har wancan din sai da ya kawo. To amma an ce za a iya yi ba laifi, wasu su koma kamar wannan shine asali. Rashin laifi da rukhsa, da yawa mutane na ɗaukan rukhsa sai ta koma ita ma kamar ita ce asali. Sauƙaƙa ma aka yi, ba damuwa in ka yi kaza an sauƙaƙa ma. To sai su dawo su ce ma rukhsa ita ce sunna. Ba daidai ba ne haka, kuskure ne sosai, rashin fahimta abin ne kuma. To amma ba shi muke magana ba. Nan wurin mutum ya wannan wajen tawarruk. Tawarruk shine wanda zaka zauna zaman da ake mutum ya zaman ƙarshe ya zauna kan duwawunsa, kafarsa ta hagu, wannan duwawunsa na hagu ya zauna ya haka ɗin nan. To in mutane sun matsu, ka iftirashi shi yafi sauƙi, ka koma ka zauna akan kafar hagun, ba sai ka karkace ka zauna akan duwawunka ba, tunda mutane sun matsu. Kai zaka matsu kuma in kai haka zaka cutar da wasu. To in ka cutar da wasu yanzu, maimakon kai sunna ka yi haram. Shi ne abin da yake so a yi magana, kuma wannan daidai yake saboda karatun muna tafiya kuma ana yin rabutu na auna abin yana da kyau sosai, saboda kullum zaka ga haka wani an matsu an matsu an matsu, amma dole in ya zo sai ya ce sai ya yi tawarruk ɗin nan, ya matsa na nan, ya cutar da na nan, ya cutar da na nan, kuma duk babu komai. In kai mai magana ya ce haka aka ce a yi, to haka aka ce a yi, in an matsu kada a yi. To ko shi sahun da azumi nan sai da na so in yi magana, amma ba ni son wani ya ji ba kyauta mai ba, amma an yi rashin kyauta mai yawa da azumin na a sahun nan na gaba. Domin wasu za su zo sun da sun saba, ko ya cika mutum ya ce dole sai ya shiga. Sallar da za a yi a daɗe, ka sa mutum yana haka, ka gaya mai yadda zai ji daɗin sallar nan, kwata-kwata sai ya cutu, sai ya ji kafarsa ɗaya, tun da kafar ɗaya da ta karkace ba tsaye suke sosai ba yadda zai tsaya daidai. A sadda za a gama sallar nan sai ya ji wannan kamar ta ɓalle, gashi kuma ana daɗewa. Ina gani har sai da na zo wata rana na kira ofisa na ce mai sahun nan na gaba da za ku gyara shi da zai yi kyau, domin ana cutar da mutane. Wani ko sai da ya kaura ma da aka dinga ji mai awa yana ga ko ba sahu na uku ya tare can, ce kaga wannan sun kore daga wurin nan, bayan kuma tun shekara da shekaru nan ake da shi gaba, shi da Malam Abubakar su da babata a wurin nan, bana sai da aka kore, kuma wallahi saboda son rai ne, hawa ne, ina gani. To amma mutane hudda da su da wahala. Wani shi in kai magana sai kalli wani kibaru shaksiya. To amma kuma akwai fa dattijai cikin sahun nan na gaba wanda shekarun su yayi yawa, kuma kullun da su ake abin nan. Ya kamata yara su zo su matse su? Ba daidai ba ne. To amma ba da za ka yi. Na yi magana na ce ina ganin sahun nan na gaban nan in ba so aka sa ka'ida ba, a ce sahun gaba in kana so ka zo da wuri, kuma sannan ba ka ca wurinka ne, radda ba ka zo da wuri ba ba wurinka ba ne kawai. Amma an zo an tashi mutum yana gani, kuma an san sallar nan za a daɗe, sannan ka zo ka cuso kafaɗin mutane na haka, kuma a daɗe tsaye da kafan nan ta karkace nan wurin, wallahi kafin a gama sallar nan zaka ji iya abin da mutum yake ji ba ɗan kaɗan ba ne, ba daidai ba ne. In ka samu sahun gaban nan shikenan, in baka samu ba kakka matsa wa mutane. Kada ka zo ga dalilin sunna kuma kai haram, domin ka matsa ma wani ka sai ma magana yi, amma yana jin damuwa a ran shi akan cewa ka kuntata mai gaskiya, ka kuntata mai cikin sallan nan, ka kuntata mai saboda dalilin ka ya wahala yau, ya yi daɗi, sallah ta yi daɗi babu. Mu kiyaye waɗannan abubuwan. Ya kamata wanda suke makaranta, kuma muna faɗin ƙa'idojin nan a gabansu, ya kamata a ce su suka fi kowa sanin su wajen kulawa da wannan abu. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, musamman sallar nafila. Lokacin da muka tattauna, muka yi munakasha da wani a Madina, ina jin Malam Abubakar yana nan lokacin da Malam Isa, muna ma fata Allah ya bashi lafiya, a riƙa sa shi cikin addu'a, gaskiya yana cikin wani hali, muna fata da Allah ya bashi mafita. Shekaran jiya na kira su, Suka ce yanzu ne da ya fara ishara. Duk da jiya mun yi magana da wani ya ce ya ɗan fara, amma ba a ma ganewa, yana ɗan magana kaɗan amma ba a ma ganewa. Sai dai ishara kawai, in zai sha ruwa ya nuna ruwa, in zai sha abun nan ya nuna abun nan. To mun yi magana da ɗan shekaran jiya, ce alhamdulillah dai yanzu yana tashi, yana zama, suna ba shi abinci, yana ci da kanshi yanzu. Da ta hanci ake sa mai, amma yanzu ya fara ci da kanshi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi lafiya, ya sanya kafara ne gare shi mun nan ba. To shine muka zo muna munakasha da su a Madina, muna tattaunawa. Sai ce wani babban malami ya yi magana akan wajen daidaita sahu. Sai ce shi abin da yake gani wajen farilla wannan yana da ƙarfi sosai a ce mutane sai sun abun nan, amma wajen nafila in ba a samu duka wannan abun nan ɗin ba, musamman inda ake tsayuwa a daɗe, ka ƙyale mutum, kaga mutum ya tsaya ya daɗe, ka zo ka jona ɗan yatsan ka jikin nashin nan ko ka ɗan ɗora shi, sai ya ji kamar ka ƙara ɗora mai wani bulo. Ku auna abun nan ɗin sosai. Amma in mutum ya ɗan ƙyale ka da ɗan sararin nan tsakani, kuma daɗewa za a yi, yadda in ka ga dama za ka iya yin haka da ƙafarka, in ka ga dama za ka iya yin haka da ƙafarka akan ya bi ka ƙanƙame ka, duk sanda ka matsa ya ƙara bin kai ƙanƙame, sai ka ji ka tsane shi. Haka ne wala? To a nafila mu riƙa ɗan sassauta wannan abun, bai zama da ƙarfi sosai ba, saboda nafila ce, mutum zai iya yana tafiya, zai iya yana tsaye, zai iya yi da abun nan ba, in ma kan abun hawa yake, duk aka ce duk nafila ce da abun nan ɗinta. To in ka matsa mai a kamar na farilla, farilla ba a daɗewa sosai. Nafila kamar ta Ramadan akan yi doguwar tsayuwa, ai ta karatu, ai ta karatu yana tsaye. To wani lokaci an yi biyu, an ƙara yo biyu, wani lokaci shida a yo. Sadda mutum zai ji sai ya ji kafafunsa, zaka ga wani lokaci mutum yana haka da yan yatsunsa, yana dan bubbuɗa su, yana gyaggyarawa. In kai ta bin shi kana matsewa, ka hana shi ya ɗaga kafan nan, ba zai ji daɗi ba. Na? To, mu muka san irin sallar da muke nan, don haka mu gane wannan. To ina jin yanzu dai ga ƙarshe dai yadda za mu yi yanzu, in Allah ya sa muna da rai zuwa baɗi, ya kamata yanzu za mu fara sallan sai mu yi jawabi, mu faɗi ƙa'idoji, mu faɗi waɗannan irin abubuwan, saboda mu riƙa jin daɗin abin muna yi cikin nishaɗi. Kada mutane su riƙa matsa ma wasu. Ka lura sosai in kana sallan nan ka daɗe tsaye, duk wanda ya zo ya liƙa ƙafa shi jikin taka ya riƙa matse ka, sai ka ji cewa ba ka so wannan abun, tunda ƙafar ta tsayi sosai. To na wa alaikum salam.
Sai in ga wajen nafilfili ta sallah, sai mutum ya fita wajen minti 10 kuma za a bar masa kafin sai ya dawo.
Eh, akan yi babu ina take, ina aka
Wannan da
na ana yi mana sosai, haɗa da ɗin ma har kai ma ka yi.
a nan ma gaskiya.
Eh, to ba sai na kai baka taɓa yi ba.
Ina faɗa da
To shi ke nan. Sannan haka yanzu sai za mu zo mu canza. Gaskiya in mutum alwallar shi warwarewa ta yi, ana ganin yanzu yanzu ya dawo in aka bar shi, musamman waɗanda suke nan. Amma mutum yana can baya, wani sai ya fita har sai an yi raka'a ɗaya bai nan, kuma ya dawo ya ce wurin shi yake so ya je. Ina, ba za mu ƙara bari ba. Da ka fita kawai.
Ne magana malam, ce mun aka yi wai don me zan samu mutane suna a kwance zan tada musu.
A ya za a yi mutane aka samu abin da suke ba daidai ba sai a bar su? To dan ya za mu yi da wancan bid'a kenan, mu ta zama kan abu? Ina, ai duk abin da ake ba daidai ba muka gano ba daidai ba ne, mu canza. Ko ni ke yin shi a gaya man mu dole mu canza, mu ce ba daidai ba ne, mu yi daidai. To in ba haka ba nan an yi ɓarna kenan. Ai daidai muke nema. So aka samu daidai aka ga ita tafi zama daidai, abun nan ne. Ko mutum ya aje Qur'anin shi da wannan katakon ya tafiye shi kawai, in muka ga kawai a cire a sa mai kawai, wani ya shige wurin, in an dawo ya nemi wani wuri. Tunda shi ya kasa riƙe, wani ma zuwa yake in ana shan ruwa ya ci abinci da yawa. Sau da haka da an yi raka'a biyu, wani na lura da duk raka'a biyu ma sai ya fita kuma sai ya sha ruwa. To kaga wannan ya ina wani da aka zo sallah ba aka kwana biyu ya sha ruwa, ya sha ruwa, duk raka'a biyu ya sha ruwa, duk raka'a biyu ya sha ruwa, aka yi yau aka yi gobe, a ba da ya falla da gudu, ai bai ƙara zuwa wai. Na ce sallar nan hatta kai wuya haka. Da ruwan shi da goran shi, da an yi raka'a biyu ya kurɓa ya kurɓa ya ga dai kai ce a'a, hawa da ya tsere. Ba sabo ne. In an zo da za a zo daga farko, tun farko a fara da mutum, kafin a yi kwana 10 na farko insha Allah mutum ya saba. To amma wani zai ƙi zuwa dai sai goman ƙarshe, ya ce a bari sai goman ƙarshe ya zai zo, kuma in goman ƙarshe ya zo karatun ya ƙaru, tsayuwar ta ƙaru. Yanzu ka fara kuma karatu ya ƙaru, ya za ka iya? Dole ka tsere.
In goman ƙarshe ta zo ƙara karatun suke, ba ku lura ba? To karatu ya ƙaru da baka yi farko ba, ya za a yi ka iya yanzu? To dai mu ta gyara a hankali a hankali, muna abun nan ba. Alhamdulillah. Shi dai marhala ta shida, walakinahu yanshaghilu, ay ka an yanshagila mathalan bi sunnatin an faridatin, yanshaghilu bi sunna wa yatruku al farida. Mutum ya shagaltu da sunna ya bar farilla, ya riƙa yin waɗannan abun, to shi ma an samu matsala. Qultu wa laysa ma'ana hadha ko ay idhnun an yatruka al insanu sunnata wa yuhaqqiruha, ami wa yuhaqqiru min sha'aniha. Amma ba fa ana nufin mutum ya bar sunna ne ko ya riƙa rena ta ba. Wa ya tabiru tatbiqaha ay aqabatan fi intisar al-islam, ya riƙa ganin wannan kaman wato tabbatar da ita wato kaman wani da baibayi ne wajen taimakon musulunci. A yi sunnan, amma ba ana nufin ta zama ita ce za ta hana ba. La, walakin alaihi an yutabbiqa ad-din bi shumulihi, ana so mutum ya addini ne gaba ɗayansa, ay furudahu wa sunanahu, wanda suke farillai da sunnoni, al'umuru zahira minhu, al'amuran da suka aka fitar da su a fili, wal batina, sharitata Allah tashghaluhu sunna anil farida, amma sharadi kada sunnan nan ta shagaltar da shi game da farilla. Wallahu al-muwaffiq. Ai bayan da aka ce fa'ida, qaddama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wannan su ne abun nan ɗinsu. Ibn al-Qayyim ya gabatar da al-bid'ata alal kabira, ya gabatar da biɗa akan babban zunubi. Ba haka aka yi ba a marhala ta biyu kenan ko? Sai aka gabatar da ita akan marhala ta uku. Li'anna al-bid'ata ahabbu ila Iblis min al-kabira, domin ita biɗa ta fi soyuwa wajen Iblis fiye da babban zunubi. Shi Iblis ya fi so mutum ya yi biɗa akan ya babban zunubi. Qala Sufyanu Thawri, wannan babban malami ya ce al-bid'atu ahabbu ila Iblis min al-ma'siyah, ya ce biɗa ta fi soyuwa wurin Iblis fiye da zunubi. Al-ma'siyatu ay yuthabu minha wal bid'atu la yuthabu minha. Aka ce abin da yasa shi sabo, idan mutum yayi sabo yakan bari ya koma ya tuba, ya ce yau ya tuba. Amma ita biɗa mutum bai bari, in ya fara ta ma koya ma wasu zai iya ce su zo, ita ce ma tafi, sai ya ta jan mutane yana kira. Shi yasa wanda ya saba da biɗa zaka gani ko da an zo ana magana wani wurin a ce ya fa gane tangaram, amma ya fito ya kira mutanensa ya ce masa abun nan da ya gano ba daidai bane su bari. Abun da zai fara gaya ma ya ce to yanzu ya zai da mabiyan shi, a yi shekara da shekaru yana ce masu abun nan daidai ne, sannan yanzu ya zo ya ce masu ba daidai bane, ba zai iya ba, sai dai ya mutu a haka. Shikenan, da zunubi ne fa, amma biɗa ce. Qultu li'tiqad al-insan fil bid'ati annaha tuqarribuhu min Allah ta'ala wa hiya laysat kadhalika. Saboda mutum yakan ɗauka yana da ƙudurin cewa wai biɗa tana kusantar da shi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wa laysat kadhalika, alhali kuma ba haka bane, biɗa ba ta kusantar da mutum zuwa ga Allah. Madakhilun ukhra lishaitan, akwai wasu hanyoyin nan an faɗi shida, malam zai ƙara bayani. Akwai wasu hanyar da shaiɗan yake bi, waɗancan wataƙila su sun fi fitowa fili ne, su tarko ne manya. To akwai wasu hanyoyin da yake bi idan ya ga za a gane waɗannan shidan. Kamar yadda wani wurin aka yi magana, idan mutum ya tsira daga waɗannan shidan, to shaiɗan yakan koma ya haɗo shi da shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu su ta faɗa da shi. To shi wannan faɗan shi ne ba zai ƙare ba, sai dai mutum ya ta neman sassauci, ya nemi kariya, ya nemi kaza, ya nemi kaza. Shi wannan zai ƙare ne idan mutum ya mutu, Allah ya taimaka ya tsira, waɗancan kuma sun halaka. To akwai wasu kuma da wasu tarkon ne, wataƙila ƙanana ne su, amma suna jan mutum zuwa ga babban, sai dai ba kai tsaye ba. Lishaitani madakhilun ukhra yastati'u min khilaliha tahqiqa ahdafihi minha. Aka ce ko mu sai ahdafihi din tukun mu tsaya nan. Shaiɗan yana da wasu hanyoyi na daban, yastati'u min khilaliha tahqiqa ahdafihi, yana iya ta nan ma ya biya cimma burinsa, manufofin da yake so ya samu ya samu. Minha, daga cikin waɗannan hanyoyin shine al-ghadab wa shahwa, fushi da sha'awa. Idan mutum yayi tsananin fushi, to nan da nan za a iya samun matsala. Nan da nan, yanzu yanzu nan za a samu matsala ba ƙarama ba, sai a samu fushin nan, daga fushin na a samu matsalar da bata da iyaka. An zo man da wata matsala, wani yana da mata guda biyu, sai ya zo ran sallah, sai ya ce, sai ya kira ɗayar, ita ta farkon kenan, ba banda ta biyu, sai ya ce mata, ya ce zai zo Ya ɗauke ta ita ta farkon, za a ɗauko waccan amarya ta zo su tafi idi. A zo su tafi idi. Sai ta ko ta ce ina ba za ta ba. Tunda za a ɗauko wata ce su tafi idi, ba za ta ba. Shi kuma ya ce sai ta je. Sai an zo an ɗauke ta. Aka zo aka matsa dole aka ɗauke ta aka tafi. Da aka dawo idi za a sauke ta. Sai ita wadda aka dawo idin da ita, sai ta ce aiko tana so ta taɓa ruwa. Irin ta ɗan, tunda aka ga an je idi ko, ita waccan an ɗauko ta, an zo an ɗau wannan, an tafi idi, an je an yi idi. Da hushi da komi dai ta je, an dawo aka ce to, sai ɗayar ta ce to tana so ta shiga ta ɗan taɓa ruwa a gidan wannan, ta ce ba za ki shiga man gida, ki shiga man bayi ba. Shi kuma ya ce ai gidana ne, ki barta ta shiga, ta ce ina? Ta ce sam ba za ta shiga mata, haka ce da Allah ta yi haƙuri, ta ce wallahi ba za ta shiga mata bayi ba. To ai daga nan shi kuma ya ce sai ai shiga, wacce ta fito, fito ki shiga, ta tare ta ita ba, daga nan sai faɗa kiki kiki, aka yi ta faɗa, aka yi ta, to kaga lokacin faɗan nan da haƙuri aka ce to shi ke da ke yi haƙuri, riƙe shi mu tafi gida. Ya dawo daga nan in ya so ya ce me yasa ta hana ta shi, sai suka shedan ya zuga, aka yi ta faɗa, aka yi ta buge, har ya faffasa mata baki. Ƙarshen ta dai sai saki kawai, kuma da ya tashi sakin yayi uku ma. Ta. Na? To ka gani. Ka gani na farko idin ba wajibi ba ne. Da ta ce ba za ta ba kawai sai a ƙyale ta. Tunda wajibin ba dole ba ne sai ta je idin, kuma su je taron ba dole ba ne. To ba za ki ba, to je kike kaɗai, shikenan za mu bakki. Shikenan. To duk abin ya zo ya kawo matsala, yanzu an yi ɓamɓata gaba ɗaya. Jiya ake bin magana ya za a yi, na ce to gaskiya wannan yanzu ai ba yadda za a yi, da ma ba a riga an ce abin nan ba ne. To kun ji me ya kawo shi? Fushi da kuma rashin la'akari da wasu abubuwa. Mutum in bai san matsayin mahanga ta shari'a ba, to zai dinga rigima da mata ne akan abubuwa. Wani lokaci idan aka zo wani abun ka ce mata yi, ta ce ba zan yi ba, abin da za ka fara hanga mahangar shari'a akan abun. Menene shari'a ta ce? Shin abun nan da ake cewa a yi dole ne, ko ko barin shi zunubi ne in ba a yi ba? Kaga ba zai sa dan a haifar da wani abun nan ba. Kaddara ma ta ce kawai ba za ta idin ba kwata-kwata, sai zamanta. Ta ce za ta yi nata a gida, mace ce, ita ce za ta yi a gida, ba za ta ba. To dole ne? Misali, to da sai a batta. Tama da shaidan ya shiga aka yi, sai da aka yi buge-buge har da jefe-jefe da dutse, ta yayyaga mai riga akan titin nan abun nan ba, shi kuma ya faffashe mata baki. Ta kuma to kaga tsawon faɗan da aka ɗauka kuma ana yi ba a yi fitsarin ba, a hanya aka yi shi. Wanda aka yi faɗan. To, da kawai ce tun da ba za shiga waki bayi ba, bari kawai. Da bari ya baya bai da ita gida, ita sai ta abin nan ɗinta, ya dawo ya zo ya bata abin da zai bata da shi da ita, ya ce a kan me za ki hana ta shiga gidana ne, kuma ke baki tunanin ƴar uwarki ce mace ko dai kina kishi. A wata ce ina wallahi ba za a shiga bayin ta ba ita kuma. To ita kuma yanzu in wata ce a hanya kawai ta zo ta tambayi Allah ina so da mace dai a hanya ta matsu ta tsaya akan titi. Ita shigo gidanki ta ce da Allah ga abin da take so a taimake ta a musulunce ma abin nan ba za ta bata ba ta shiga ta taɓa ruwa. Ta ce ina wallahi. Ghadab zai iya sa abubuwa in ba wani lokaci abun nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce idan aka yi fushin nan akwai maganin na farko ka ƙi magana, in kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka kwanta. Aka ƙara zuwa aka ce kai in yayi tsanani yi alwala. Duk suna maganin wannan. Ku duba nan muna magana Hajjaj aka ɓata masa rai ko akan mimbari wani ya yi Hajjaj ya yi magana. Hajjaj ne ko? A'a. Na? Na? Muawiya ko? Muawiya bin Abi Sufyan shine yake kan mimbari yayi maganganu, sai wani tabi'i da ya faɗi maganar nan akan mimbari yake. Sai kawai sai tabi'in nan ya ce shi Muawiya cewa yayi gwamnati ta samu kuɗi, ana so za a gyara gari, za a yi ma talakawa abubuwa, a yi masu hanyoyi, a yi masu abubuwa, a yi maganganu dai irin na inganta rayuwar mutane. Shi kuma ya ce wannan ba shi ne hakkin da ya fi farko ba, kan riƙe ma mutane albashi lokaci mai tsawo, ku fara biyan mutane haƙƙoƙinsu wanda suka cancanta na sun maku aiki kafin ku yi abin da za ku ce ku yi na bunƙasa wani abu na ɓangaren rayuwa. Ina bunƙasa rayuwa ga wanda aka riƙe ma albashi aka yi watanni ba biya shi ba, bai ci abinci ba. Kai ka ce da gwamnati da nan ake, da lokacin mu ake. To, Saboda haka da ya ji wannan magana sai ya fushi, ya ce ya za a yana kan mimbari yana magana kuma wani ya masa naƙdi, ya masa gyara. Amma da ya ji fushin nan ya zafi, yana kan mimbari yana huɗuba, sai ya tsaye da huɗuba, sai ya sauko ya alwala. Bayan da ya alwallan ma ya ƙara jika kanshi da ruwa sosai fiye da shafa abun nan, sannan sai ya koma kan mimbari ya ci gaba da huɗubarsa. Ya ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan ɗayan ku yayi fushi to yayi alwala ya jiƙa shi wannan fushin nan da wuta, domin asalin fushi daga wuta ne. To ita ko wuta maganin ta ruwa. Wannan shi yasa na yanke huɗuban nan na sauko, dan maganan nan ta ɓata mare, amma kuma gaskiya ce. Sai ya ce shi yasa na shiga na jiƙa wannan fushin da ruwa na wanke abun nan ɗinsa, kuma insha Allahu ana gama huɗuban nan to duk wanda yake da haƙƙi a hannun gwamnati ya zo gidan gwamnati a biya shi. Ce wannan gaskiya ce aka gaya mana, amma da ya yi fushi, ya ce na yi fushi saboda ina kan mimbari wani ya man naƙadi ba daɗi. To ka gani, to ya kuka gani? To saboda haka dai muhimmu an jika abun nan, ana jika shi da fushi, ana jika shi da sallar nafila, ana jika fushi. In dai fushi ne to magungunan shi na da yawa. Dan wata ma idan tana magana kai shuru, tana iya ta riƙa zuwa ta riƙa zungurar ka, ta ce ina magana ka ɗaukan mahaukaciya, ko ka kwanta ta ce sai ka tashi ma an yi maganan nan dole yau alo tsiya alo danja. To ba sai ka fita daga gidan ba ko kai alwallan. To amma shedan sai ya ziga ya ce kai da gidanka ka guje, tsoronta kake ji kenan yanzu a fito. To dama ƙarfin ku ɗaya da ka mazge ta shikenan. Na gaya maka kwanaki nan wani da ya zo ya ma yi ƙoƙarin ya kauce ma fushin a nan. Ina ofisa yau bai nan? To yau ga ofisa zaune, suke da kes ɗin. Aka zo masu da kes, matar shi ta ja rigima, ya fita daga gidan ya tafi wani wuri, ta bi shi wurin, ta je ta ci gaba, ta jawo shi a dawo gida, aka jawo gida, ta ci gaba da rigima. Ka ya ga dai rigimar nan ta yi zafi, bari ma ya fita daga gidan, ta tare hanya, ya ce bari ya haura ta katanga, ta jawo shi, ta ce wallahi yau sai an yi tsiya. Ya rasa yadda zai da ita. Can da ya hushi kawai ya kama ta kawai ya wurgas, ya ta faɗi da ka ta mutu da wuya. Haka ko ofisa? Daga nan dole ya bar garin, ya koma ya kira ofisa ya ce shi ga abin nan fa, gashi gashi yayi yayi matan nan ta ƙyale shi, amma masifaffa ce. Ya gudu waje ta bi shi, ya gudu cikin mutane ta bi shi, mutane sun shiga sun duk komi an ki, ta dawo, an dawo gida, ta zo ta tare ƙofa, ta tare hanya, ta tare inda zai gudu. Ya kama katanga zai hau, ta jawo wandon shi, suka dawo. Daga nan ya yi fushi, ya tuno da shi fa yana da ƙarfi, da ya ja ta kawai ya ɗauka ya jefar, sai ta faɗi da wuya, sai mutuwa. A ajali ne. Wata rana muna makaranta aka kawo mana wani kes na wani mutum. Aka ce zuwa ya zai sai nama wajen mai nama, sai kawai sai ya ba da 200, mai nama ya bashi nama, mai nama ya yanko nama, ya yanko nama na 200 ya bashi. Kawai sai ya ce ni ba zan anshi wannan 200 ba. Sai ya ƙara yankowa ya ƙara, ya ce ba zan ansa 200 ba, wannan naman ne 200. Ya ƙara yankowa ya ƙara, ya ƙara cewa shi ba zai ansa ba. Ya ce kai yau dai na gamu da, ya ƙara yankowa na uku ya ƙara, ya ce shi fa ba zai anshi nama na 200 ba. Sai ce to da Allah abin da za a yi, ga 200n ka ban nama na. Ya ce ba zan, a'a ban so, ba zan ansa ba. Ya ce to haɗa da 200n da naman duk na baka ma, ni je ka kawai, ni dai mu rabu, je ka da nama. Ya ce ba zan, ya ce ba zan, ya ce na ƙi, ya ce ba zan ansa ba. Ya rasa yadda zai da shi. Ya ce to wallahi ko zan mare kai. Ce dama marin nake so, ce dama so nake, ka daɗe ba kamaran ba kamaran. Aka taru akai akai da shi ya ɗau naman da kuɗin ma, ya ce shi wallahi tun da aka ce za a mare sai an mare shi, ba zai yadda ba. Waya za a yi mutum ka isa kamaran shi sai an mare. Aka yi ta ƙoƙarin yadda za a raba sabon ne ya sai da aka je wuri 'yan sanda. Yanzu aka kira aka ce wannan mutumin sai an je 'yan sanda. Aka je 'yan sanda aka yi ta rigima, suka ce su to yanzu ba su yadda za su yi wannan rigima ba, magana ta kai har kotu. Da aka zo sai aka samu alkali da kaddara, aka ce menene case? Aka ce ga shi ga abin da ya faru, ga yadda aka yi farko. Ya ce to maimakon alkalin nan da ya ga wannan abin, ai mai hankali ya wannan abu ne mai wahala. Da farko ban da kaddara sai ya ce to naji mun ji za a mare ka, kai je ka, kai je ka nan, kai sai sa wannan ya tafi gida, shi kuma wannan ya ba masu abin nan ya ce ku kai shi Barnawa kawai a daure shi, wannan mahaukaci ne, a duba kwakwalwar shi bai da hankali. A alƙalin nan kawai malam da basira ta faɗi ta kauce mai, sai ya ɗan shi jarida, ya ce mai yana riƙe da jarida yana karanta, sai ba ina wanda aka ce sai ya yi marin, ya ce an shi jaridan mare shi da ita, ya mare sai ya faɗi, shikenan sai ya mutu. Na? To Amma hajali ka gani na jarida kawai an sai mai pass sai zube. To wannan ya kaga yadda za a yi wannan? To amma shari'a za ta yadda da kaddara ne? Ba za ta yadda da kaddara ba. Shari'a ba ta kallon ta ce kaddara ne ta ƙyale abu, ba za ta yadda ba. Shari'a ba za ta yadda ba. To saboda haka in fushi ne, fushi za ka ga da iyayenmu duk wani abu da za a yi ba abin da za su baka labari a ciki banda su ce maka ka yi haƙuri. Shi ko saɓanin wannan ne. To in suka ce ma haƙurin nan, to shi za su nuna ma duk shi ne maganin abu. Amma fushi musiba ce, tarko ne na shaiɗan. Na biyu, wa shahwa, sannan kuma da sha'awar rai, rai ya zama yana son abu, mutum ya ƙwallafa ran nan sai ya samu wannan abun, shine nan ba ta biyu. Fa innal ghadaba huwa ghawlul aqli, domin fushi shine wani kaman me za a ce mashi, wani marfi ne wanda zai iya rufe hankali gaba ɗaya, wani shamaki ne. Idan mutum yana fushi, to yayi fushi sai ya zama kawai sai ya kulle mai ƙwaƙwalwa gaba ɗaya, kulle mai hankali, sai ya kwaɓa wani abun ma sannan ya ga kaman ba shi ya yi shi ba. Na burkuta abun mai burkutawa ƙwarai shine gaul, yana burkuta ƙwaƙwalwa, yana burkuta hankali. Wa mahama ghadiba al-insan, duk sadda mutum yayi fushi, la'iba shaytanu bihi kama yal'abu as-sabi bil qurra. Duk lokacin da mutum yayi fushi, to shaydan yakan yi wasa da shi kamar yadda yara ke wasa da ƙwallo. Idan mutum yayi fushi, sai shaydan ya kaɗa shi, ya riƙa yin wasu abubuwan da kamar yadda ka san yara su buga ƙwallo ko ta ina, to haka mutum zai shaidan zai koma yana buga mutum, yana kaɗa ko ina, saboda mutum ya yi fushi. Dan ba zai kalli aƙiba ba, duk abin da ya ɗauko zai ce shine daidai, ba zai kalli aƙiba ba, duk abin da ya kallo zai ce shine daidai. Fushi. Saboda haka shi yasa wani da ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wasiya, sai ya ce la taghdab. Faraddada miraran, ya ƙara maimaita ausini, ya ce la taghdab. Ya ƙara cewa ausini, ya ce la taghdab, kada kai fushi, saboda wannan mabuɗi ne na shaitan. Wa min abwabihi, yana daga cikin ƙofofin da yake ƙara damƙan mutane, alhasad wal hirs, hassada da kwaɗayi. Mutum yana da hassada sannan yana da kwaɗayin sai ya samu kaza, dama wannan shine musiba ta biyu. Fa mahma kana al-abdu harisan ala shay'in a'mahu hirsuhu wa asammahu wa ja'alahu munqadan lid-dalal. Duk lokacin da mutum ya zama yana da tsananin son abu, to wannan tsananin son sai ya makamtar da shi, ya hana shi abun nan. Ba ku ganin har ana cewa so hana ganin laifi? Idan mutum yana son abu, duk yadda za a nuna mai aibin abun nan, shi ba zai gani ba, sai ga kawai ma hasada ma ake mai, ba a so ya samu kaza ne, akwai wani alkhairi ne da aka gano abun na da shi, ba a so ya samu. Waja'alahu munqadan lidalala, sai ya zama shine jagora wanda zai ja mutum, ai a wannan shi wannan son zai makamtar da shi, zai kurmantar da shi. Wa asammahu waja'alahu munqadan lidalala. Qultu wa kana al-Hasan yaqulu usulu sharri thalathatun. Hasan yakan ce, Hasan al-Basri yana cewa ai asalin sharri ma abu uku ne, tushen sharri guda uku ne. Idan mutum ɗaya daga cikin wannan ya samai, to ya kamu da ciwon wannan. Idan kuma akwai wannan, to akwai ciwon kenan. Alhirsu ɗaya kenan, wal hasadu wal kibru. Waɗannan abun guda uku, kwaɗayi, son mutum sai ya samu kaza, ya ce dole sai ya samu matsayi kaza ko sai ya samu abu kaza. Wal hasadu da hasada biyu kenan, wal kibru da girman kai. Waɗannan abun guda uku su ne asalin sharri. Fal kibru ai mana iblisu minas sujudi li Adam. Kun ga girman kai shine fa abin da yasa Iblis ya kima Annabi Adam ma sujada. Sujadan nan guda ɗaya da zai yi, ita ta dalilin ƙinyinta kuma ya sama mai tsinuwa, ya haifan mai da masifa, ya haifan mai da halaka ta har abada. Dalilin wannan girman kan da aka ce yayi sujadan nan ya ƙi. To yanzu abin da mutum zai kalla, idan an ce Iblis ta dalilin sujada ɗaya aka kore daga rahama, aka tsine mai, aka shiga, ya shiga cikin masifa, yaya wanda shi ya ƙi yin sallah gaba ɗaya? Wannan kuma wancan Annabi Adam aka ce yayi mai ta gaisuwa ce, ba sujada irin wanda ake ma Allah ba. Yanzu Allah shi kuma ya ce ayi sallah asuba, a cikin sallah asuban nan akwai sujada guda huɗu, sai mutum ya ƙi yin ta kwata-kwata, har guda huɗu mutum ya ƙi. Sujada ɗaya ta yi dalilin Iblis ya yi asara gaba ɗaya. To yaya wanda ya ƙi yin guda huɗu?
Ya fito ko? Wannan shine abin. Na haka wannan shi ya ja masa ya ƙi ma Annabi Adam sujada saboda girman kai. Wal hirsu, kuma wannan kwaɗayin na cewa mutum ya samu kaza ko ya samu wani matsayi, akhraja Adam min aljanna, shi ya fitar da Annabi Adam daga aljanna. A ba dama ta yi bari ya masu nasiha bai ga su ya gaya masu shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, bari ya nuna masu itaciyar da in sun ci za su dawwama kuma za su samu mulkin da ba karewa gaba ɗaya. Ba hirsu ba ne? Gashi a cikin aljanna aka ce duk abin da ke ciki ku ci, wala taqraba hadhihi shajara, wancan itaciyar kadai ka ku taba, duk sauran kayan wurin ku ci. Amma shi dan ya zo ya zuga shi ya ce mashi ga abin da za ka yi, wannan itaciyar da aka hana ka saboda kakka dawwama ne, za a baka mulki, yana baka shawara, ina ma har rantsuwa yi, ni na kuma laminan nasihi, ya masu rantsuwa ya ce yana masu nasiha ne. Wannan hirsun ya sa ya ci itaciyar nan, dalilin wannan aka fito da duk ma muka fito, dalilin wannan ya sa kowa sai da ya ɗanɗana wannan wahala saboda hirsu. Wal hasadu, hasada kuma hamala ibnu Adam ala qatl akhihi, shi yasa dan uwa dan Adam, annabi ƴaƴan Annabi Adam Qabilu da Habil, yasa shi Qabil ɗin ya kashe Habil saboda hasada, saboda yana ganin ya za a yi ya bari shi ya auri 'yar uwarsa. Ku diga kissan wannan 'yan biyu ne mace da namiji, wannan 'yan biyu ne mace da namiji, amma ba a bari su biyun su auri juna tare, sai a juya, wancan saƙon ya auri na can, shi wancan ya tsallako ya auri wannan kanwarsa nan, wannan kuma ya auri wancan, a juya saboda kada ya zama su abin nan ba ne. Shi kuma Kabilu ya ce ya uwar shi ta fi kyau, ya za a yi a bari Habilu ya aure ta, shi ta Habilu bata kai kyau ba, shi sai dai a bar shi ya auri ƴar uwar shi wadda suka aka haife su tare. Ya ce shi ba zai yadda ba. Aka yi ta rigima, aka ce haka ake yi, haka ake yi a lokacin ba kowa a duniya sai su, saboda haka dole a haka ake, amma a ɗan canza dai a zama an juya. Shi ko ya ce sam sai dai a bari ya auri ƴar uwar shi, shi ba zai bari ya bari ɗan uwansa ya auri wadda tafi kyau ba. Dalilin wannan ya kashe shi. Kuma masifa tana nan, za a zo ai har shi sai an bashi babin shi daban, yana nan za mu ga maganan shi a ciki, musiba babba. Ya fito ko? Wa min abwabihi ash-shaba'u 'ala at-ta'ami wa in kana halal, fa inna ash-shaba'a yuqawwi shahawat wa shahawat min aslihati shaytan. Yana daga cikin wato hanyoyin da Iblis ke bi shine ya sanya mutum ya riƙa koshi da yawa. Kun ga asali mutum ya ci abinci ai halal ne, to amma sai ya sa mutum ya ci da yawa. Wa in kana halal, ko halal ne, fa inna shaba'a yuqawwi shahawat, domin koshi yana jawo mutum sha'awar shi ta yawa. Saboda haka wanda ya tashi sha'awa ta zo sai abubuwa su buɗo da yawa. Wa shahawat min aslihati shaitan, shi kuma ita sha'awa tana daga cikin wato makamai irin na shaidan wanda yake bi. Qultu, malam ya ce qala Wuhaib bin al-Ward balagana, ya ce labari ya zo mana annal khabib ay annal khabitha Iblis, ya ce shi wannan lalataccen wato Iblis tabadda li Yahya ibn Zakariya alaihi assalam, ya bayyana ya fito fili, ya zo yi masamu Yahya dan Annabi Zakariya alaihi salam. Faqala lahu inni uridu an ansahaka, sai shaidan ya ce ma Annabi Yahya, ya ce zan ma nasiha, na zo ne in ma nasiha. Qala kadhabta anta la tansahuni walakin akhbirni an bani adama. Ya ce kai ƙarya kake, kai ba ka yi wa mutane nasiha ba, dai yadda za a yi kai wa mutum nasiha ka gaya mutum gaskiya, amma dai ba ni labari a halin 'yan adam, su kala nawa ne 'yan adam kawai, ni kai tunda kai tsoho ne, amma wani banza tsohon, ka daɗe a duniya, ka ga abubuwa, ka ga abubuwa, to dunkule 'yan adam kawai ka bani labarin su in jini daga wurinka kawai, tunda kai tsoho ne, kai ne ma tsohon Najar dama. To kaga tun ma wancan lokacin ba ma bai ma zo a tsohon Najar ɗin ba, tsoho dai tsoho, tsoho mai laifi. Ba ni labari game da 'yan adam, ba ma kai maganan kai nasiha ka gaya wa mutum gaskiya abu ne mai wahala daga wurinka, amma dai gaya man labarin 'yan adam. Qala Iblis hum indana thalathatu asnaf, ya ce 'yan adam a wurin mu kawai kala uku ne, a wurin su fa cutan shedanu. Yace a wurin su 'yan adam sun kasu kashi uku. Minhum ai wannan daga cikin su fahum ashaddul asnafi alaina, daga cikin su akwai wasu waɗanda su suka fi mana tsanani. Nuqbilu hatta nuftinahum wa nastamkinu minhum, waɗannan za mu dage mu yi ƙoƙari har sai mun fitini wasu daga cikinsu. Akwai waɗanda su za su abin nan ɗinsu, mu fitine su, amma su suka fi tsananin wajen babu wahala daga cikinsu kenan ko. Akwai waɗanda su suka fi tsanani a wurinmu.
Amma za mu dage hatta ay naftinahu wa nastamkinu minhu, har sai mun fitine shi, mun samu iko a kan shi. Sai kuma daga nan thumma yafza'u ila al-istighfari, sai ya sauri shi kuma in ya gane yayi ba daidai ba ya tuba. Wa tauba, wannan yayi istighfari wa tauba, fa yufsidu alaina kulla shay'in adrakna minhu. Daga nan in ya tuba sai bata mana duk wani abu da muka samu game da shi, sai ya rusa shi. Shi yasa ake gaya mana mu riƙa yawan tuba da istighfari, domin idan ka samu wannan kana tuba kana istighfari, ai ka riga ka yi maganinsa. Domin shi ya ce ɗan adam ya rasa, yakan rasa yadda zai ya mamaye shi da abun nan. Aka ce da abubuwa guda biyu, ko ya zama in ya ja mutum ya faɗi wani wuri yana ganin kamar ya yi nasara, sai mutum ya yawaita faɗin la ilaha illallah ko ya yawaita istighfari da tuba, ya ce to daga nan sai a ɓata masa, ya ɓata komi, amma dai ba zai ba faɗan ba. Amma dai wannan su ne ma shaiɗan wahala. Mai yawan istighfari, mai yawan tuba yakan ba shaiɗan haushi, yakan sa shaiɗan ya baƙin ciki, domin yana ganin ba zai iya nasara akan waɗannan ba. Su ne sinfi na farko a irinsu, wanda su suna zamewa amma ga inda suke koma. Thumma na'udu lahu, sai mu koma mu ƙara dawo masa, fa ya'udu, sai shi ma ya koma ya ƙara istighfari. Fala nahnu nai'asu minhu, mu ba ma ɗebe tsammanin za mu cafkai, wala nahnu nudriku minhu hajatana, amma kuma ba ma samun biyan buƙata, muna yi yana yi. Fa nahnu min dhalika fi ana, ya ce mu game da wannan dan adam muna wahala, muna shan wahala game da waɗannan. Kun ji wannan ɗaya kenan ko? Na biyu, wasinfu thani, wa amma asinfu al-akhar fahum baina aidina bi manzilati al-qura. Yace amma wasu kashin na biyu su kuma a cikin 'yan adam, su wannan auren mu kaman ƙwallo ne, fi aidi subyanikum, kaman ƙwallo ce wanda take hannun yara. Ai wannan natalaqafuhum haythu shi'ina, wannan muna wurga su mu watsa su nan mu baza su nan duk inda suka ga dama. Faqad kafauna anfusahum, wannan su sun isa mana da kansu ma, su sun riga ba ma sai mun yi ta faɗa, su kansu ma sun riga sun zama bandan bandan kawai suke yi. Su waɗannan ba matsala, su shedan ya ma jingine su kawai, su da kansu ma su ci gaba kawai a cikin su ya isa. Ya fito? Kaga wannan shi mummunan kashi kenan, gara gara na farkon can ko, amma akwai na ƙarshe wanda suka fi. Wa amma sinful akhar, ya ce amma mutane na uku na ƙarshen wanda su suka fi daraja, fahum mithluka ma'sumuna, su waɗannan kamar irinka ne, yana gaya ma annabi Yahaya, su waɗannan katangaggu ne su, la naqdiru minhum ala shay, su kan duk yanda za mu yi mun gama, ba mu iya, ba mu da iko a kansu, waɗannan masumai ne. Ashe kenan kashin nan na farko nan ne mutum wataƙila yanzu zai nema ya tsaya ya dage a cikin wannan. Na biyu ba kyau kwata-kwata, na uku ba a samu. Ya fito? Dan wancan matsayin annabawa ne na uku, amma na tsakiya musiba, na farko nan ne tsaya a tsaya a yi ta fafatawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na tsakiyar nan, mutane za mu iya gane su, za mu iya kwatanta kamar yanzu za ga wani zuwan ana kiran sallah ko ruwan sallah ga mutane sun shagala suna ƙoƙarin zuwa ko kuma za mu tafi majalisi ga mutane suna fira har majalisa za a same su.
Sosai sosai kuwa. Sosai. Wani ma sai ya ƙoƙarin ma ya hana ka zuwa ma ai. Aka yi ta buɗe karatun sai ya ce wani ya ce da shi ba ake. Fi wannan shine wannan. Amma sinful sai ce to su waɗannan, faqala lahu Yahya, sai ko Yahya ya ce masa, ala zalika hal qadirta minni ala shay, na ji duk da haka kai ka taɓa samun iko a kaina ko da kan wani abu ne so ɗaya ka taɓa yi? Qala la. Ko kana da iko a kaina duk da haka kana da ikon samun dama a kaina kan wani abu? Qala la illa marratan wahidatan. Yace so ɗaya kawai na taɓa samun iko a kanka kai tun da ake so ɗaya, shine maganan ɗazu. Yace so ɗaya na taɓa samun iko a kanka na ɗan jaka. Fa innaka qaddamta ay ta'aman ta'kuluhu, wata rana ka zo ka samu wani abinci kana ta ci. Falam azal ushahihi laka, ban gushe ba ina ta sa ma sha'awar shi, kana ƙarawa kana ƙarawa kana ta ci, hatta akalta akthara mimma turidu, har sai da na sa ka ci fiye da abin da kake buƙata. Ina ta sama abincin kana ci kana ƙara jin daɗin shi, kana ci kana ƙara jin daɗin sa, har sai da aka kai inda na sa ka ci da yawa, ka ci abincin fiye da yadda ya kamata, mimma turidu minhu. Fanimta tilka laila, sai kai bacci a wannan dare, falam taqum ila salati, baka tashi kai sallar dare ba, kama kunta taqumu ilaiha, kamar yadda kake da daddare. Shikenan ranan ne na ci nasara, yau na samu abin da nake so, ba kai sallar dare ba. To kun jin da ya samu, shi ba farilla bace, amma sallar dare da yake yi ita ce abin da yake abin nan ɗinsu ya samu nasara.
Qala lahu Yahya: la jarama la shabitu min ta'amin abadan hatta amuta. Yace to shikenan, daga yau amma ka ji, tunda dai wannan ne hanyar da ka samu nasara a kaina, na ci abu ka sa na yi sha'awarsa har na ci da yawa, ta dalilin haka ban tashi sallar dare ba. To ka ji ina gaya ma, daga yau ba zan ƙara cin abinci in ƙoshi ba har sai na har mutuwa ta same ni, tunda wannan hanyar ce kake ganin ta nan za ka kama ni. To daga yau ba zan ƙara cin abinci in ƙoshi yadda nike so ba har in mutu. Shi kuma al-khabith, fa qala lahu al-khabith, shi kuma wannan la'ananne ba abin nan ba, shi kuma ya ce la jarama, ya ce ni kuma na rantse daga yau ba shakka la nasahatu adamiyan ba'daka, daga yau ba zan ƙara gaya ma wani ɗan adam gaskiya ba, in gaya mai sirri, in gaya mai sirri, ni kuma daga yau ba zan ƙara ba, zan bar kowa mai ta bugawa. Yadda ya gaya ma annabi ya sirri, ya ce ba zai ƙara gaya ma wani kuma sirri ba, shi ma daga nan ba zai ƙara ba. Mu ɗan ƙarasa wannan. Hudu, wa min abwabihi at-tam'u fi nas, yana daga cikin hanyar da shaiɗan yake bi ya kama mutum, kwaɗayi ga mutane. Mutum ya riƙa kwaɗayin wani abu a hannun mutane. Kun ga kwana irin nan muna maganan nan, mutum yana da bukatu, kowa nan da buƙatar shi, kowa shi san abin da ke damun shi. Wani lokacin da kai kake neman kuɗi, shi lafiya ce bai da ita. Wani lokacin da kake kaza, shi matsala ga inda yake da ita. Wani lokaci kowa da buƙatar shi. To da mutum zai dage ya riƙa yin addu'a, ya zauna wurin Allah, ya ta roƙon Allah mafita, wannan shine ko ya samu wannan abun ko bai samu ba dai wannan yayi ibada, domin addu'a mukhul ibada. Mutum ya riƙa yin addu'a babban abu ne. Tamam, mutum sai ya sa rai a wajen wasu. Duk lokacin da kuma ka ƙwallafa rai a samun wani abu wurin wani, to kuma ba za ka daina samun fushi ba wancan ba. Ga sha'awa ta taso, ga fushi, domin sadda bai baka ba sai ka riƙa jin haushin shi. To amma da baka sa rai ba fa, li'annahu idza ghalaba at-tamu 'ala al-qalbi, domin idan har kwaɗayin abu ya rinjaya a zuciya, lam yazali shaytanu yuhabbibu ilaihi at-tasannu wat-tazayyun, to ba zai gushe ba shaydan ko zai riƙa sanya ma mutum kakare, ya riƙa yin abu kaman da gaske kuma ba haka ba ne, ko kwalliya da abu kuma ba gaskiya ba ne. Liman tami'a fi, ga wanda yake kwaɗayin samun abu wurin shi, sai ya riƙa sa shi ya riƙa yin yabo, ko ya riƙa gaya mai wasu maganganun da ba gaskiya ba ne dan ya ji daɗi ya bashi. Bi anwa'ir riya, nau'ukan riya daban-daban, wa talbis, da cakuɗa abubuwa, hatta yasira al-matmu'u fihi ka'annahu ma'budu, har ya kai ga wanda mutum yake kwaɗayin samun wani abu a wurinsa ya zama kaman shi abun bautar shi ne. Ku kalli yadda wasu suke ma wasu biyayya amya, ko sallah ce in bai yi ba su ma su ki, in bai zo ba su abun nan. Har ma wani ya zo sallan ma ya tada sallan, wani ya zo ya ce ai tunda an yi sallan kuma Alhaji bai yi ba ma a sake, ba a yi sallah ba. Kun yi sallah ce ba su yi ba tunda Alhaji bai yi ba, a sake gaba ɗaya. Na taba gaya maku wani malami da ya rasu ya zo ya ce wata rana wani mai kuɗi ya zo, aka je wani gida ana sallah, kawai sallah azahar ce ya ta yi kuma sai an gaji, aka yi ta yi karatu a bayyane kuma. Shi kuma ya ce a ja sallah kawai, yau sallar kuɗi muke kawai, mun san ba sallah, a ja sallah, ja sai sheki wani ja sallah mu ta yi, yau sallar kuɗi muke. Suka yi ta yi sallah azahar ta koma wajen 12, a yi ta yi kawai sai an gaji kuma karatu a bayyane. To na to biya kawo ta a tsamo. Sau da haka zaka gani mutum da kanshi zai zo ya faɗi ƙarya, yana ji ana ji fa zai riƙa faɗi abin da ba haka ba ne, mutane su riƙa ce haka ne ranka ya daɗe, haka ne, kuma ƙarya ne, haka ne. To an samu inqilabul mawazin. Wa min abwabihi al'ajalatu, yana daga cikin hanyar shedan da yake kama mutane yin gaugawa, wa tarki tathabbut fil amri, da rashin bincika al'amura da bin tak. Yanzu ku kalli wancan maganar da baku ba gaugawan ta kawo abun nan ba, da an biya hankali sai kaga an gano matsalan an warware ta, amma ina kowa yayi fushi. Wa inda al'ajalati ay yaruju shaytanu sharrahu 'ala al-insan, ta dalilin gaugawa sai shaydan ya bi ya wurga ya cakuɗa al'amura ga ɗan adam min haythu la yadri, ta inda mutum bai sani ba. Fal ajalatu min ash-shaytan, shi yasa aka ce yin gaugawa daga shaydan ne, wa ta'anni min Allah, bi da sannu sannu kuma daga Allah ne. Saboda kada a yi gaugawa cikin abu, a riƙa bi a hankali, ana tare da tadabburi, ana lura da su. Wa min abwabihi at-ta'assub lil madahib wal ahwa wal mashayikh wal hiqd ala al khasumi. Daga cikin kofofin da shaidan da yake bi shine at-ta'assub lil madahib, mutum ya riƙa ta'assubanci ta mazhaba. Ga gaskiya mutum yana gani, saboda mazhaba kawai ya ƙi gaskiyan nan, kuma duk mutanen da za su taru a yi maganan duniyan nan mutum ya riƙe wannan matsalan ya ce ba zai yarda da ita ba.
Saboda shi kawai ba ra'ayin shi ba ne. Ku kalli yanzu matsalar nan ta sittu Shawwal, malaman duniya duk littafin da ka karanta ai maganan nan, amma mutane dama an yi sa'a ba sa son yin azumi. Saboda haka tunda ba a so kawai shikenan aka ce masu wani ya ce kawai kada a yi, in an yi ma abun nan ne kawai shikenan, sai mutane suka koma su ma ba su yi. In suka gama yi ma su riƙa mai izini, kai ma kana sittu Shawwal, ka ce eh, ce kana wahalar banza, ai an ce babu, an ce babu shi kwata-kwata ma bid'a ne ma. Kaga wannan ai matsala ce. Ga gaskiya mutum yana gani kiri-kiri, in dai zai ɗauki littattafan magabata mutum ya karanta, gashi nan ba yau aka fara ba, ba yanzu ba, ko ba yau za a gama ba gobe ba, mutum ya riƙe wannan matsalan kawai ya ce azumin nan babu. Kuma ko shi ya fahimta, su dai jahilai ba su fahimta ba, abinda suke cewa kwata-kwata ma kada a yi. Yanzu ma ya koma in kana yin ma kamar ka yi laifi, tunda ka bidiya ne suke cewa. To ai kaga wannan masaba ce, kuma masaban ma ba ita masaban gidanta ma ba haka ta ce ba. Saboda haka irin wannan shine wal mashayikh wal ahwa, da son rai, wal mashayikh, da malamai waɗanda suke mutum ya zo in ba malamin shi ya faɗi kaza ba, wal hiqda ala al khasum, da jin kofe wanda kuke jayayya da shi. Idan ka ga mutum ba ku da ra'ayi ɗaya ko na wani abu, ka kulle shi a rai kai ta jin haushi. Wannan duka hanya ce ta shaidan. Shaidan ta nan yake so ya raba al'umma, ta nan yake so ya haɗa kan mutane. Su ma ɗalibai kuma su ƙara ɗaukan wuta, abu ɗan ƙarami ne su ƙara kulla wutai. Wasu ma in sun je sai sun daddatsa maganganun daidai inda suke so su haɗa faɗan nan za su ɗauko kawai su tura su je su haɗa. Bayan wataƙila mai maganan ya yi maganganu da yawa waɗanda inda za a bi su ma shi wancan ma ba zai gama abin faɗa ba, sai su ce ai wannan ya ce ai wannan to ai dama haka ne tun daga dalilai. To amma sai su guntule daidai wurin da suke so a haɗa faɗan da shi, sai su tura wa mutum. Ai saboda haka shi in ya ji kawai bai san sauran maganganun ba, in ba ya yi tunani ba sai ai ta faɗa. Kuma wannan duka daga shaiɗan ne. In dai gaskiya ake nema, to ai duk da ta fito kawai sai a riƙe ta. Babu wani abu na addinin nan na Allah ne tabaraka wa ta'ala, babu mai shi. Dan haka gaskiya in ita mutum yake nema, duk inda ka ganta ka karɓa, shine kawai zaman ka lafiya. Ya fito? To haka wannan shine. Wa min abwabihi su'u zanni bil muslimin. Daga cikin kofofin da shaiɗan yake bin nan ya kama mutane, yi ma musulmi mummunan zato. Idan ya kamata mutum ya zama zannu bil mu'minina khairan, mutum ya yi ma mu'minai zaton alkhairi. In ka ji wani abu ya fito, ka ba mutum kofofin uzuri da yawa. Qala ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min az-zanni. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Wayan zato, inna ba'd az-zanni ithmun, da yawa daga cikin zato, sashen zato laifi ne, zunubi ne. Ya iya samun matsala, kuma ka ɗauki wani abu wataƙila kai mummunan zato, daga baya ka ga abun ba haka ba ne. Kuma ka ji sauƙi wajen ka yi mummunan zaton, yanzu kuma ba ka jin abu ne mai wahala ka fito ka ce ka yi mummunan zato kuma ka gane kuskuren ka gyara. Wancan da sauƙi, wannan kuma ba sauƙi. Da ba kai ba, ba ka huta ba ma. Ya fito ko? Wa min abwabihi al-bukhlu wal khawf min al-faqri. Yana daga cikin ƙofofin da shaiɗan ke bi ya sanya ma mutum rowa da tsoron talauci. Mutum kullum ya riƙa tunanin ya zai yi gobe, ya zai yi. Kai kana tunanin ya za ka yi nan da sati mai zuwa, wataƙila kuma kai gobe za ka mutu. Abu ya dame ka, ya hana ka kai aikin da ke gabanka, wataƙila kuma kai baka ma cikin waɗancan 'yan ranan. Saboda haka yana daga cikin ƙofar da shaiɗan ke sama mutum, kullum mutum ya riƙa jin damuwa, ya za a yi ya rayu, ya za a yi magana. Sannan sai da na ga wata fatawa da ɗan uwa ya turo man ta Sheikh Salihu Uthaymin rahimahullahu ta'ala, ya ce saboda wannan irin tsoron har ya kai ga mutane yanzu idan mutum yana da yara ko ya gansu yana tunani, kullum hankalin shi yana tunanin cewa kamar ma dai ba yadda za a yi su ci abinci, ya za a iya ciyar da su. So da haka sai tunanin ma bari ya tare wasu ma, bari ya kashe wasu, ko duk yadda ma zai yi dai. Alhali kuma kowa da arzikin shi, duk wanda ya zo duniyan nan da abincin shi yake zuwa, illa sabab. To saboda haka mutum sai ya riƙa jin wani tsoro wanda bai kamata ya ji wannan tsoron ba. Al'umuru biyadillah. To amma wannan tsoron, laysa lishaitanu silahun mithlu khawfil faqri. Shaiɗan bai da wani makami, ku ji magana. Shaiɗan bai da wani makami da yake bi ya illanta mutane kaman tsoron talauci. Fa idza qabila minhu akhadha fil batil. Idan mutum ya, fa idza qubila minhu kenan ko, idan aka karɓi wannan abun, halin na wannan maganan daga wurinsa, sai da haka sai sa mutum ya dinga shiga cikin ƙarairayi, ya dinga masifa, ya dinga bin hanyoyi, ya dinga bin wata hanya da zai samu. Wa muni'a min haqqin, ya hana mutum ya riƙa yin gaskiya.
Wa takallama fil hawa, mutum ya fara magana wajen son ransa. Wa zanna bi rabbihi zanna su'i, mutum ya koma ya nemi Allah mummunan zato. Qala Hatimul Asam, Hatimul Asam yana cewa ma min sabahin, babu wata asuba, safiya da za a yi, illa wa shaytanu yaqulu li, face shaydan zai zo ya riƙa ce ma mata akulu, ma za ta akulu, me za ka ci gobe, ma za talbasu, me za ka sa gobe, wa aina taskunu, ina za ka zauna gobe. Fa aqulu akulul maut wa albasul kafana wa askunul qabr. Saboda haka sai shaydan ya gudu. In shaydan ya ce masa me za ka ci gobe, me za ka sa gobe, ina za ka zauna gobe, ba shi ne ke damun mu ba? To shi sai ya ce masa to mutuwa zan ci gobe, gobe zan mutu ma, in zan mutu gobe ina ruwana da kaya. Wa albasul kafan, in goben na mutu zan sa lufafa, lufafa za a sa man. Wa askunul qabra, wurin zama kuma na samu shine makabari. Sai yaya? Daga nan sai shaidan ya gudu, ba nasara kenan. To mu fa ina mu daga nan ma mutum ƙarshen da zai sata shi kawai tun da ya tuno mu tsaya nan sai gobe in kaddara Allahu lal baqa. Akwai wasu suwarun min makayidi shaitan, akwai wasu hanyoyi kuma na makircin nashi. Waɗannan dai an faɗi waɗannan a gurguje, amma duk wanda yake so ya ji su da yawa sai ya koma cikin Madarijus Salikin, an yi maganganu da yawa kansu. Wal naktafi bi hada. Allah tsare mu. Na'am, na'am, na'am. Shi wannan mi eh da yema shedan ne ma Annabi Haya ina to na kan mimbari na Muawiya. Eh. Na'am. Eh. A keɓe shi dai shi yafi, saboda matsayin wancan daban, matsayin mu daban. Dan ne muka dukan tsaya ma to ba zai ji. Inda yadda za ka keɓe shi, ka keɓe shi dai, kai mai magana ko ka rubuta mai. Na'am.
Yana kuskuren ana yin sallah za a neme shi a rasa.
To kaji ko nan zamanin wasu ma wanda suke da darajar ma sun yi. Kana ganin Aidul Qarni da yayi irin wannan, ba ma kan abin ne ba, yana kan mimbarin aka ciro shi ma, aka zabulo shi ma, bai ma gama huɗu ba, ka ce an kulle shekara 10. Ya ce me na yi? Ba a tambayi ma laifin da ne ba. Aka ce wannan tambayan ma da kai ta sa an ƙara ma shekara 2. To shekara 12 kenan kurkuku. Yanzu ina jin ya kusa gama, ya ma gama su kwanaki na ga wani abu aka ce ya gama shekaru, ko an ƙara ko an sako shi, wallahu alam. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.